Shari'a ta ce to yi daidai, ka ja ba wurin shi. Ba haka shari'a ta ce ba, to bai daidai ba. Wasu sukan auna da kuskure cewa idan mutane suka yi hayaniya to baka aje ba wurin shi ba. In ka aje ba wurin shi, mutane ba za su yi hayaniya ba. Su da shi suke auna aje abu a wurin shi. To kaga abu mafi saukin auna wannan a gane daidai ne ko ba daidai ba shine mu duba rayuwar annabawa, su ne mafiya hikiman mutane. Shin akwai wani annabi da ba a yi hayaniyan mutane ba a kan shi? Akwai annabin da ya zo ya tafi shuru lafiya lau? Babu. Ku sake nazari ku gani, sai mu ce sun marji albasara karratai ne yanqalibu ilayka albasara khasi'a. Ba za ka samu. To su ne fa iyayen hikima. Amma duk da haka sai da mutane suka musu hayaniya. Wani suka ce da dai kafin ka fara wannan wa'azin mun san rayuwarka na da kyau da komai, amma tun daga fara wannan wa'azin gaba ɗaya muka ajiye ka gefe. Kad kunta fina marjuwan amma qabla hada. Da dai kai mutumin kirki ne kafin ka fara wannan wa'azi, amma tun da ka fara mu ba mu yarda da kai ba. Wani annabi ne wannan? Salih. Annabin mu Muhammad sallama shi ma sun gaya mai kwatankwacin wannan ai, tunda sun san shi al'amin ne, amintacce, baya ƙarya, komai sun yarda da shi. Amma tun da ya fara wa'azi, daga al'amin sai sunan ya canza. Duka ga sunayen nan ba daɗin ji. Wallahi almusta. Wannan kaga ɗabi'an mutane ne. To wannan ba auna hikima da wannan. Domin ka ce da shi za ka auna an yi hikima ko ba a yi ba, za ka faɗi, domin za ka zuba annabawa cikin rashin hikima kenan, wanda kuma hakan kuskure ne babba. Don haka shi mutum an halice shi ne da inkari. Mun ji hadisin Bukhari da Muslim wanda Abu Hurairah ya gaya mana tun farkon halittar Adam, Allah madaukakin sarki ya rufe hannayen shi biyu, zaɓi ɗaya, ya zaɓi na daman shi, duk da daman Allah duka biyun dama ne. Ya zaɓa ya buɗe ya ga kowa da kowa. Abin da ya faru da ya nuna wani ya tambaya, duka kuntuna hadisin. Can dai ya ce shekaru nawa ka sa ma wannan mai hasken? Ya ce Annabi Dawuda ne wannan, Dawud ne cikin ƙarshen al'umma, na sa mishi shekara 40. Ce ka ƙara mai, ya ce haka aka rubuta mai ƙara, ni daga nawa ka ɗiba 60 ka bashi, domin shi an bashi 1000 ne, Adam an bashi 1000. Aka ɗauki 60 cikin Adam na Adam aka bashi. Don haka yanzu Adam yana da nawa ne? 940, tunda ya ba da kyautar 60. Lokacin mutuwan da ya yi, mala'ika ya zo mishi, don tun da ya dawo duniya yana kirgawa. Da mala'ika ya faɗo mai gaba maganin mutuwa, sai ya ce kamun garaje, lokaci bai yi ba, saura 60. Sai ce a ba ka ɗauka ka ba wani ɗanka ba 60 ɗin? Me Adam ya ce? Ya ce shi ma bai yi haka ba. Ya ce bai yi haka ba, ya mance. Annabi sassan ya ce ya mance, Adam ya mance, mu ma mutane muka zama masu mantuwa. Adam ya musu, mu muka zama masu musu. Adam ya kuskure, mu muka zama masu kuskure. Don haka kaga ɗabi'an ɗan Adam ne musu, ko da gaskiya ta zo kuwa. Don haka tunda haka mahalicin ɗan Adam ɗin ya yi shi da musun gaskiya, to dole ne duk wanda yake aji abu a wurin shi ya san za a mai musun gaskiya. Wannan ba da shi za a auna ba a ce ba kai hikima ba. Domin aji abu a wurin shi shine kai bawa ne, to ka bauta ma wanda ya halicce ka, shine ka aji abu a wurin shi. To amma kana bawa sai ka zo kana ɗagawa, ka ƙi ka yi bauta, ka ƙi ka sunkuyar da kanka gaban mahallicinka, ina ka yi hikima? Rayuwar ba hikima, saboda ka zama mai saƙo. Mai saƙo ba zai taɓa zama mai hikima ba. To don haka kaga za ka gane kuskuren mutane da suke cewa mutumin da ba a saɓani da shi shine mai hikima. Wannan kuskure ne. Shi mutumin mutane ne, ba za ka taɓa jin an yi saɓani da shi ba, ya iya zama da jama'a. Za ka gane wannan kalmar da kuskure ne, domin annabawa su an yi saɓani da su, ba su iya zama da mutane ba kenan.
Su ne masu hikima cikakkiya, suna aje abu a wurin shi, shari'a a tabbatar, haƙƙin Allah kar a tozartar. To in kuma kai haka da mutane za su yi maka musu. To don haka ba a auna hikima na kayi daidai ko ba daidai ba da ra'ayin mutane, sai dai ka auna da Alkurani da hadisi. Wannan gaba ta hikima muhimmiya ce, domin wada'u shay fi mawdi'ihi la bihi, aje abu a wurin da ya dace da shi, wannan shine hikima. Shi yasa idan kuka babbanta wurin ba da ta'arifin hikima, za ku babbanta a wurin shawarwari, za ku babbanta a wurin rayuwa, wuri komai ma za ku yi ta babbanci. Shi yasa yake da kyau mu haɗu a abu ɗaya tukunna, to sai mu taimaki juna. Wa aqarru wa atarifu bi ilmi Allah wa hikmatihi. Mala'iku duka da suka tabbatar da wannan Allah mai hikima ne, suka yi iqrari, suka yi i'tirafi, suka shaida da ilimin Allah wa hikmatihi da kuma hikiman shi, cewa ya halicci Adam dan wata hikima wanda su ba su sani ba, tare da su ma sun yi itiradi. Sun yi itiradi, itiradin su baya nuna Allah ba hikima yayi ba lokacin da yayi Adam. To tun daga masu bauta maka, to me zai saka je kai wanda za su zo su yi sabo? Kaga dan adam mai kusurin hankali sai ga cewa kai, ai da ma an tsaya mala'iku kawai ba za a samu masu bata ma Allah rai ba. To akwai hikiman da mu ba mu sani ba, Allah kaɗai ya sani, Allah kaɗai ya sani. To ko aljanna da aka yi ta, suwa za a sa a ciki? Ai a lokacin dama da aljanna. Don haka kaga ana nuna akwai hikima wanda mu ba mu sani ba. Yanzu in muka shiga aljanna, Allah ka sa mu ciki gaba ɗayan mu. A ce yau muna cikin aljanna, duk fa matsalar duniya da ka taɓa shiga, da ka taɓa ji, shikenan ka manci. Annabi sassan ya ce za a ɗauki wanda ya fi kowa shan wahala a duniya a sa shi cikin aljanna, a tambaye shi ka taɓa shan wahala, wace amsa zai bayar? Sai bai taɓa ba ko so ɗaya. Daɗin aljanna ma ba irin na duniya ba, saboda shi daɗi ne mai mantar da kai wahala. Amma kuma za a ɗauki wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya cikin kafirai kenan, sai a tsoma shi a wuta, sai a tambaye shi ka taɓa jin daɗi ko tun da kake? Shi ma amsan da zai bayar ce bai taɓa ba tun da yake. Kaga kenan ko wannan hikimar ma na yin wuta da aljanna ta isa cewa babban hikima ce na yin ɗan adam, domin in ka shiga aljanna za ka ga cewa ni'ima ne. Fa iza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Dan a jiyar da kai daɗi, ko yin annabawa da aka yi, ko a ce ga bayi ga abun bautarsu, ko duk waɗannan sun isa hikima na yin ɗan adam. Don haka suka yi iƙirari da ƙusurihim, cewa sun gaza da suka kasa gano an ma'arifati adina shay, sun kasa gano mafi ƙanƙantan abu wanda ya kamata a ce sun gane. Wa i'tirafihim bi fadlillahi alaihim, da kuma i'tirafin da suka yi ga fifi, wato falalan Allah madaukakin sarki da yi a kansu, wa ta'limihi iyahum ma la ya'lamun, da ilmantar da su da yayi abin da ba su sani ba, da cewa to ga Adam fa, gaya mana sunan wannan, ya ce wannan kwano ne abinci ake ci ciki, wannan misali fatanya ce ana noma ne da ita, wannan duk kai faɗa musu sunan abin da su ba su sani ba, ba su taɓa gani ba, ba su san da shi ba. Amma shi gashi ya zo ya nuna musu shi, a lokacin suka san to lallai akwai abin da Allah yake nufi da haka. Fahina idhin qala Allah.
فحينئذ قال الله: يا آدم أنبئهم بأسمائهم، أي أسماء المسميات التي عرضها الله على الملائكة فعجزوا عنها، فلما أنبأهم بأسمائهم تبين للملائكة فضل آدم عليهم وحكمة الباري وعلمه في استخلاف هذا الخليفة. قال: ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وهو ما غاب عنا فلم نشاهده، فإذا كان عالما بالغيب فالشهادة من باب أولى. وأعلم ما تبدون أي تظهرون وما كنتم تكتمون.
طيب. Fahina iz qala Allah ya Adamu anbihum bi asma'ihim. A wannan lokaci sai Allah ya ce ma Adam, to kai ba su labarin waɗannan abubuwan, ai Wato ba su labari bi asma al-musammayat, waɗannan abubuwan da aka ma sunaye, gaya musu sunayensu. Sai ya gaya musu allati aradaha Allahu alal mala'ika, waɗannan da Allah ya bujuro mala'iku ya ce to ku bani labarin waɗannan in kun kasance masu gaskiya cewa halittan ku ya isa, halittan wannan babu buƙata. Misali, me ya faru? Fajazu, sai suka kasa anha, suka kasa faɗin wannan labarin ko sunayen abubuwan. Falamma an ba'ahum bi asma'ihim, da Adam shi kuma aka ce ba su labari, sai ba su labarin sunayen abin gaba ɗaya, suka gane wannan yana da ilimin da su ba su da shi. Tabayyana lil mala'ika fadlu Adam alaihim, sai suka gane cewa Adam ya fi su fadala. Kun ga a nan aka fifita shi da ilimi akan mala'iku, wanda yake nuna wala qad karramna bani Adam. Allah ya karrama ɗan adam, shi yasa har aljani yana tsoron ɗan adam. Ɗan adam babban mutum ne, babban halitta ne, sai dai in ya wofintar da kanshi. Amma duk sanda ɗan adam ya riƙe addini, ya riƙe Allah, za ka samu wato kowace irin halitta ma tana shakkun shi, tana tsoron shi, har aljani ba. Aljani yana tsoron mutum, ba zai iya kutso ma mutum ba in ya riƙe addini. Ba yadda za a iya zo mishi kusa, zai rabu da tsoro, tsoro ya riga ya cika zukatansu. Shi ya sa ma irin su malamai irin su Ahmad dan Hanbal, su Bin Taimiyya aka rawaito mana su, yawanci in za su kora aljani da kalma suke koran shi, tsoron su da kwarjini kawai gudu suke. Amma wanda yake cikin sabo, to ka faɗo darkin asfal ma gaba ɗaya tare da aljanin, tunda su da ma cikin sabo suke. To ga mutum sun samu aboki, to sai su ga duk tare ake yi. Amma ka tsaya a kwarjininka yadda Allah ya halicce ka, domin Allah ya ce fa nafaktu fihi min ruhi, na hura mishi ruhina a cikin shi. Allah ya hura ma mutum ruhin shi ne, bayan kuma bima khalaqtu bi yadayya, da hannuwan shi ya dan adam. Inda ya ga dama sai ya yi shi da kalman kun ya kasance, amma sai Allah yana so ya nuna girman shi, da hannun shi ya yi shi, sannan kuma ya hura mishi ruhin shi. Wannan ya isa mutum ɗaukaka da daraja da kima ƙwarai. Wanda ya raya wannan gefen na ubudiyya, to sai ka gan shi ko da yaushe cikin kwarjini da kima da daraja. Amma wanda ya wofintar da wannan fanni na ubudiyya, shikenan sai ka ga ya zamo cikin ƙasƙantattu. Ko kalli mutum haka yake. Masu hikima kan ce shi an yi shi da jiki ne da ruhi. Shi ɗan adam akwai jiki, akwai kuma ruhi. Wato abubuwa biyu kenan suka haɗu suka samar da kai. Dama ya yi ka da ƙasa da hannun shi, to ya yi jikin. Sai kuma ya zo ya hura maka ruhin shi, shi Allah, ruhin Allah aka hura ma ɗan adam. To yanzu kuma ya samar maka da abu na biyu da ya yi ka, da wannan biyun ka samu. To idan ka mai da himma kan gefen ƙasa, gefen jikin, to mutum zai zamo gefen sha'awa ya rinjaye shi, gefen sabo, gefen yin abubuwa kamar yadda dabba take yi. To wannan jiki ya rinjaye mutum kenan. Dama abu biyu ne a jikinka. To jiki ya rinjaye mutum, sai zamo kamar dabba. Dama dabba ƙasa ne su, sannan za su zamo ƙasa ranar alkiyama. To mutum ya zamo sha'awa, ya ga wannan abun an haramta ma, naman alade ne, amma kai dai mutum ya ba shi sha'awa, shi fa sai ya ci, to ya bi gefen sha'awa. Kada ka faɗi kaza ƙarya ne, an haramta maka, a'a, saboda tunani na wasu dabaru don samun duniya, don jikinka ya rayu, kai ƙarya. Kar ka kalli wannan haramun ne gare ka, ko kar ka taɓa wannan haramun ne gare ka, amma kuma dan wannan jikin yana buƙata sai ya je ya taɓa. Wannan yana ta biye ma jikin ne, ƙasar ta rinjaye ruhi. Amma wanda ya zama ruhin shi ne ya rinjaye jikin, ya rinjaye ƙasan kenan, sai ka ga shi kullum tunanin shi wannan ruhin ya yi ma wanda ya buso shi hidima ta gurin azumi, abinci, jiki na san abinci, amma ka bari san ruhin ya rayu, ka haƙura ba za ka ci abincin ba. Ga abin kallo ka ce ba za ka kalla ba, Kowa jikin shi yake biye ma, yana ta kallace kallace, kai kuma kaki. Saboda mai ruhin yarin jaye jikin. Sai ga mutum sallah ke mai daɗi a zuci, wato wannan ruhin nashi ya yi ma asalin wanda ya buso shi.